Yanzu idan kana son ka san waye manzon Allah sallallahu alaihi dubi sahabbansa kawai, su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Ali da sauransu, zai baka hoton manzon Allah ka gane shi. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Duk wanda zai mana adalci in ya saurari ɗalibai na masu karantarwa yanzu, irin su Attanshawi, irin su Afa Kalla, irin su Malam Ali, irin Shehu Almujaddadi, irin su Jamilu Aminu Waziri, ga sunan dai da yawa. In ka ji karantarwarsu, wadda kuma duk daga majalisi na aka yaye su, kai ka tabbatar da me aka karantar da su. To ashe ni yanzu ma ka zo ka ce ma wai har kana son ka ce wai ko ni jahili ne, ko ni mai batarwa ne, ai karatuttukan waɗannan ɗaliban ya isa ya baka amsa. Talikin da zan yi akan maganan shi Malam Ismail daga Abuja shine, kamar da ya faɗa ce, idan kana son ka san malami, ka duba ɗalibansa. Alhamdulillahi, ɗaliban wannan majalisi namu, in ka dubi karantarwarsu ko a social media ko ina ne, ka tabbatar da cewa lalle an karantar da su aƙida, kuma an sun karantar da su sunna. Kamar yadda in ka saurari yanzu almajiran ɗariƙa, almajiran Shi'a, in ka ji suna magana, kai ka san abin da aka karantar da su, domin kowane tsuntsu yana kukan gidansu ne. At-tayuru tanzilu ala ashkaliha, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Duk wanda zai mana adalci in ya saurari ɗalibai na masu karantarwa yanzu, irin su Attanshawi, irin su Afa Kalla, irin su Malam Ali, irin Shehu Almujaddadi, irin su Jamilu Aminu Waziri, ga sunan dai da yawa. In ka ji karantarwarsu, wadda kuma duk daga majalisi na aka yaye su, kai ka tabbatar da me aka karantar da su. To ashe ni yanzu ma ka zo ka ce ma wai har kana son ka ce wai ko ni jahili ne, ko ni mai batarwa ne, ai karatuttukan waɗannan ɗaliban ya isa ya baka amsa. Yanzu idan kana son ka san waye manzon Allah sallallahu alaihi dubi sahabbansa kawai, su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Ali da sauransu, zai baka hoton manzon Allah ka gane shi. Sahabbansa kawai. Don Allah madaukakin sarki, Allah da ikonsa, kowane annabi sai ya saba masa sahabbai na kirki na gari, wanda su ɗauki karantarwarsa suna aiki da ita kuma suna yaɗa ta. To alhamdulillah, yanzu ɗalibai na da na yaye, wallahi ni ban san adadin su ba, kuma yanzu suna nan suna aiki na yaɗa wannan sunna ɗin. Sai dai kamar yadda ka faɗa, Malam Isma'ila daga Abuja, akwai waɗansu sun yi ɗan ƙarancin yaɗa sharing ɗin wannan karatuttuka ɗin. Sai ka ga cewan masu yanke-yanke, kamar yadda ka faɗa, masu son zuciya, masu ƙoƙarin yin saddu an sabilillah don kara fahimci wannan karatu ɗin, kara fahimci wannan karantarwa, suna suke yankan iya ɗan abin da ya musu, sai su je su yaɗa da mummunan manufa. Maimakon abin ya kamata in babi ne na adalci, in za ka tura magana mutum, ka tura ta fully. Ai da ka ga mu yanzu ɗalibai ba sa wannan ɗabi'a ta aje a yanko ɗan sakan ko some sakan haka na a zo ana mu. Ban yi tarbiyyar su akan wannan ba, ban yi tarbiyyar su akan ha'inci da kawo wa musulunci cikas ba. A'a, ba ɗalibi na da yake haka. Kai, hatta matsaloli da suka faru tsakaninmu da waɗansu wanda suke kiran kansu Ahlus Sunna, ayin kaga ɗalibai na, alhamdulillah, sun nuna tarbiyya da ɗa'a da sanin ya kamata, sai ga suna magana ce ta ilimi. Amma waɗansu ɗaliban nasu ne suka dinga yi? Cin mutunci, zagi, neman laifi, ƙazafi, sharri, abin da suka dinga yi kenan. Wanda inda ɗalibai na ɗin sun so yin haka, su ma da su yi, domin tashanci ne. Tashanci kowa zai iya koya rana ɗaya, ya yi wannan makarantar ya sauke. Amma alhamdulillah, ni tarbiyyar da na yi musu cewa a yi magana ta ilimi. Saboda haka nan muna godiya ma Allah, ko yau muka mutu ko yau na mutu, an bar baya waɗanda da su zo su karantar da wani al'umma aƙida da sunna. Kuma abin da makarantar da su kenan. Yau inda wani abu makarantar da su daban, da wani abin da su karantar. Yanzu ga ɗariƙu, me suke karantarwa? Me suke karantarwa almajiransu? Bid'a da yaɗa husuma a tsakanin al'umma. Saboda haka aka karantar da su. Faɗan karaman waliyai na ƙarya, abin da suke faɗa kenan, shi suke maimaita wurinsu. In wajen maulidi ne, kaga ba abin da suke sayan rawa sai kaɗe-kaɗe. Don haka aka karantar da su, haka aka shayar da su waƙe-waƙe na shirka, haka karantar da su. To mu ma ɗalibanmu da wannan muka karantar da shi da su yi. To amma alhamdulillahi, mu ba karantar da wannan ba. Mu abin da makarantar sunna da tauhidi. Sai sa yanzu a duniyar musulunci yanzu in ka dubi su wa suke karanta hadisan manzon Allah, a sa littafi kaga ana karantar da hadisai, su waye? Ahlus sunna ne. Abin da muka gada kenan, shi muke. Amma in ka bi yan bid'a ɗin nan, zaka samu wajen karantarwan su 100 da wuya ka samu wanda ya saka maka wani littafin hadisi yana karantarwa. Wasu ma ba sa ma karantarwa.
Saboda haka nan abin da ka faɗa, Malam Ismail, Allah ya saka maka da alheri. Allah kuma ya ba mu ɗalibai na ƙwarai wanda za su yaɗa wannan abu ko bayan mutuwan mu alherin ya kai mana. Don yana cikin abin da bayan mutum ya mutu zai riƙa samun ladan sa yana cikin kabari, shine aw ilmin yuntafa'u bihi, shine wani ilimi da ya karantar ake amfana da shi har bayan ransa. Da muna roƙon Allah har bayan ranmu Allah ya sa wannan sunna da muka karantar ɗalibanmu su ci gaba da karantarwa, ladan ya riƙa kai mana kabarinmu. Allah ya saka da alheri. Ina ga ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗauki kira na gaba.